Akan wannan namijin ku kare mai kallo fa da ya ɗebi gindi matsomin zaki. A kansa shi da kuke wannan rigima, gaskiya kun faɗo wallahi, kun ban mamaki wallahi.
Ni za a kalla.
Me za ku yi da wannan? Haba. Hello Amina. Dan Allah ke muke jira tun ɗazu, dan Allah ko mu kullun ne ki ba da a kawo mana, wallahi mun gaji. Haba, tun ɗazu muke mun zo a gajiye kuma kin fita. Ki bayar mu kullun a kawo mana dan Allah in ke bara ki zo ba. To shikenan, ina jiran su. Sai ya ƙara to. Sa mana. Ke fa? Baraki ba?
Ba ta iya ba.
Na kwashi.
Kai matan nan, kai matan nan. A'a. A ina son ga ana tata alƙura. Kin san mu ba fa komai muke kama ba.
Ai nan kuka ba au, nan kuka fa auki.
Ki da ma kin san da zuwa na ba sai kin yi tata ba. In ba ka wace tana ta ɗauke miki hankali mu kasa fuskantar juna.
Ban gane ta san da zuwan ka.
A to shi namiji ai mijin mace huɗu ne. A rubuce ma takwas na so a ce.
Ban gane kai namiji ba ne kuma mijin mace huɗu.
To yake je ki duba Qur'ani. A nan aka rubuta ne.
Kaga na ce ban gane me kake nufi ba.
Na ce ni namiji ne mijin mace huɗu, zan iya auren ki na aure ta in haɗa ku biyu.
Ni za ka aura kuma ka aure ta? Ke, kalle ni nan. Ina ni na kawo ki gidan nan, to ki gaggawa fita daga gidan tun karan ki ya ɓaci.
Ta fita?
Ke kika kawo ni gidan nan, to in ya ce yana so na wani abu ne? So. Ke ke so?
Banda abinki.
Ke duk ranar da kika fita daga gidan nan, billahi ladi na kame kowa a gidan nan, dama ke ce rufin asirin su.
Yanzu ku ba kawaye ba ne ba akan wannan abun kuke faɗa?
Waye abun?
Me za ku yi da wannan? Ke kwabewar Allah ki kare kanki kallo, ba fa kalarsa bace ke.
Su sun san me suka gani.
Duk mazan nan na Najeriya na duniya.
To Sun san me za su yi da ni.
Ko maza sun kare, me za ki yi da wannan?
Baki ji aka ce Allah sarkin zaki ba, in ji ɓaran zuma.
Duk mazan da suke garin nan.
Ke ma fa samu ne baki ba, da ke nake so ma bayan da zaki.
Allah ya sauwaƙe, me zan yi da kai?
Ai ya san wake da bai yake arniya ba, amma ni da ni nace ina son ki bayan kin so ni.
Ka kare min kallo sama da ƙasa, ni ko me zan yi da kai?
To kuma da na ƙare miki kallon da na
Ko maza sun kare ni ko ana ɗaura min kaya kafa ai zan sun ce in gudu.
To lokacin da kike turo min wasiƙa ya shugaban kyawawa, ya kyakkyawan kyawawa, na nuna musu ƙarya kike wallahi. Wallahi ƙarya kike, ke ma gani kike kina son sana'a.
Su ma rahin ciwon sanin kansu ne shi ya saka suka biye maka.
Ke Ta kore ki, tafi ɗaki na ki je ki zaɓi duk inda kike so ki kwanta. An ɗaura auren.
Ɗakin wa za ta je?
Au tafiya zaki?
Ɗakina.
Ɗakin wa za ta je?
Ɗaki na.
Ta je ta mu gani.
Je ki.
Kar ku yi rigima, rabu da ita, rabu da ita, rabu da ita. Ita dai wahalalliya ce, wahala ta kare mata dai kina tsayawa kina kula wahala ce ta kare Ba ko sisi.
Kuma Je ki, je ki, je ki. Tafi kina dariya.
A ba ko sisi.
Kan ke ɓaci. Kuma ne muku alƙawari alƙur'an da na aure ku kuma ba za a ba da gora ma za a yi ba, wallahi agwal ma za a raba ran auren.
Kai sake maganan ka, sai ka aure su dai amma ba ni ba.
Ke din ba ne soyayya da ke. Ko ba ki soyi ba ne?
Wallahi ka kare min kallo sama da ƙasa, ni sai dai mai gidanku.
Ƙarya ne ke, zo mu je ciki mu sasanta ki.
Da wa za ka je ciki sasanta? Da wa za ka je ciki
Kar ki mun wulakanci a gaban wannan tana bakin ciki da soyayyar mu.
Rigimar gida haka za ta ta faruwa ga agola